To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayin Allah waɗanda suke cikin wannan space mai albarka akan saida account da kuma wato tokens nasu, musamman ma Sidra da Pi Network, inda ka jawo hankalin mutane akan su lura da waɗanda suke mu'amala da su a cikin group group da kuma wato platform platform da suke ake damfaran su na tokens ɗinsu ko Sidransu ko kuma Pi ɗinsu. To, alal hakika ya kamata mutane su gane wannan tafiya fa ba na karya ba ne. Ya kamata su gane wannan tafiya fa tafiya ce ta arziki ba ta siya ba. Tafiya ce ta gaskiya ba ta karya ba. Tafiya ce ta son gina al'umma, ba wai tafiya ce wacce al'umma za ta gina ta ba. Ko kuma a'a, tafiya ce wacce za a yi amfani da al'umma domin a ci moriyar ganga a yada korenta ko ake cewa. Ko wato a sha mangoro kuma a yaɗa ƙwallo, a jefar da ƙwallo saboda a huta da kuɗa. Wannan duka ba shi ne burin Sidra ba. Burin Sidra shi ne ta tallafa maka, ta agaza maka, ta ɗaukaka ka, ta ɗaga ka, ta cillar da kai sama sararin samaniya, ta kai ka inda wato shugaban ƙasanka ma bai je ba, ta kai ka inda ministocin ƙasanku ma ba su je ba, ta kai ka inda gwamnonin ƙasanka ma ba su je ba. Wannan shi ne burin Sidra. Burin Sidra shi ne ta gina maka rayuwa wacce za ka ji daɗi da kai da iyalanka da ‘'yan uwanka da abokan arziki da dukkanin bayin Allah, musulmai da Kirista. Wannan tafiya ta Sidra tafiya ce wacce ake so a gina wato mutane nagartattu, ba makaryatan mutane ba, mutane masu gaskiya, mutane waɗanda suka zama real mutane ba dabbobi ba. Saboda haka dole ne in tafiya irin wannan ya zo, to sai an haɗa da haƙuri, kuma tabbas sai an yi juriya, kuma tabbas sai an haɗa da addu'a. Alal hakika mutane ya kamata su gane cewa wai sayar da Sidra da suke yi gaskiya kamar yadda ake ta faɗa musu ba alkhairi ba ne. Dalili a nan shi ne ai su core team ɗin Sidra da suka wato assasa mana wannan project mai albarka sun san da cewa idan suka buɗe transaction ɗin wallet ɗinsu za a fara hada-hadan wannan coins ɗin. To amma sai suka ce maka there is a utility where you can spend your Sidra. Shi ne aka kirkira maka Sidra Start. Wannan Sidra Start ɗin aka ce maka idan ka samu wanda yake da idea kuma ya kirkiri kamfani, kuma ka yi bincike, ka gaskata, kuma ka tattauna da su, ka ji sare-sarensu da kuma abubuwan da suka zo da shi da kuma muhimmancinsa da kuma abun da suke so su gina da kuma wato irin shirye-shiryen da suke da shi akan wannan tafiyan, za ka iya zuwa ka tallafa wa wannan kamfanin ta yanda za ka sa Sidranka a ciki. Amma ka sani cewa matuƙar suka saya, suka jajirce, suka gina wannan kamfani, to fa kai mai arziki ne. Matukar baka saya aka gina wannan kamfani ba kuma, to fa gaskiya za a zo a yi dumping, kowa kawai ya rasa. Saboda haka wannan shine utility. Kuma ya kamata an sa project na farko, an sa project na biyu, an sa project na uku baka yadda ba, an sa na huɗu mutum bai yadda ba, an sa na biyar bai yadda ba, an sa na shida bai yadda ba, har an kai ga kusan yanzu kamfanonuwa guda 10 a cikin Sidra Start. Ya kamata ɗan uwa ka yadda, ya kamata ka gane tabbas abinda Aljafari yake cewa holding Sidra cannot make you rich. What will make you rich is to invest. Ya kamata ka gane lallai Aljafari akwai hikima a cikin wannan maganganu da yake yi. Ya bawan Allah, ya ɗan uwana ɗan arewa, ya ɗan uwana musulmi, ya ɗan uwana Bahaushe, Bafulatani, ina kira ga gare ka da ka mai da hankalinka a jikinka, ka mai da tunaninka kan kwakwalwanka, kuma ka mai da nazarinka a zuciyanka cewa tabbas Sidra ta zo ne ta gina ka, ta gina ‘yan uwanka, ta gina iyayenka, ba don komai ba saboda sare-sare ne wanda gwamnatin ƙasanka ta kasa yi maka shine Sidra take maka. Sare-sare ne wacce wato demokradiyya ta kasa maka shine Sidra take maka. Sare-sare ne wacce wato 'yan siyasanka suka kasa maka a ƙasanka su ne suka maka. Amma kuma Ka kasa dawo da hankalinka jikinka, ka kasa dawo daurewa da kuma haƙuri. Duk wani abu fa da ake yi don a cimma nasara a rayuwa sai an haɗa da haƙuri. Dole sai an haɗa da haƙuri, domin shi yasa kuka ga cewa mutane suna ta bayanin cewa 'yan kudu sun fi mu ci gaba, dole su fi mu ci gaba. Inyamurai sun fi mu ci gaba, dole su fi mu ci gaba. Idan ka duba, wallahi Inyamuri zai bar kasansa, zai bar jiharsa, zai bar anguwansa, zai bar gidansa, ya tafi can jeji, kauye inda ba a san shi ba, bai san kowa ba, ya samu ɗaki tilo da shi da 'ya'yansa da matansa su zauna a ciki, su yini cikin yunwa, kuma su hakura da dare su jika garin kwaki su sha, kuma su kama sana'a, su buɗe shago suna saidawa a hankali a hankali, suna haƙuri, suna haƙuri, shekara 1, shekara 2, shekara 3, za su iya shekara 10 suna gudanar da kasuwanci cikin haƙuri. Amma wallahi wata rana idan ka je sai ka ga su ne masu arzikin garin gabaki ɗaya, su ne za su sayi benaye, filaye, su ne za su sayi motoci da ababen hawa, amma kuma 'yan garin za su ci gaba da zama a yanda suke ba tare da wato samun ci gaba ba. Wannan shine abun da wato ainihin ake sanarwa mutane. Ana sanarwa mutane cewa dole sai mun yi haƙuri, dole mu jure, yunwan nan ba za ta kashe mu ba, ko ba haka ba? Mu yi haƙuri, mu daure. An mana tanadin inda za mu je mu saka sidran mu ba tare da sai mun kai kasuwa ba. Nawa ake saida Sidra? Nawa ake saida Sidra, ɗan uwa? Idan ka saida, ɗan uwa, zai raba ka da talauci a duniya? Idan ka saida account ɗinka na Sidra, zai raba ka da wato talauci a duniya? Ba zai raba ka ba. To saboda haka mai gida, jagora kuma shugaba Oga Cizo, wato Sheikh Dr. Malam Aljafari, ya kawo mana tsari wanda za mu bi tabbashi, kuma idan muka bi, insha Allahu, wato Sidra za ta kai mu ga nasara. Ka sani cewa adana sidranka wato a cikin wallet ɗinka a kowane lokaci ba wai zai zama maka asara ba, amma kuma zai zama maka koma baya ne. Ka sani cewa adana Sidra zai zama maka faɗuwa ne. Saboda me? Saboda idan ka ɗauki sidranka ka yi investing a kamfani nagartacce, to za ta ninninka maka, ta ninninka maka, ta ninninka maka arziki da kuma dukiya. Wannan shine abin da ake nufi. Mutane su ƙara haƙuri, wannan project ɗin saura kiris ta kai ga nasara, kuma saura lokaci kankani wato a ci moriyan wahalan da aka sha tun a baya. Kuma shawarwari da mentoshi da kuma shugabanni, musamman Oga Cizo, yake ba mu, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara ilimi. Sakamakon tun farkon tafiyan nan suke ta jajircewa, suke ta haƙuri, kuma har zuwa ranar da za a yi launching wannan project ɗin, na tabbata cewa wallahi mutane sai dai su koma suna musu addu'o'i, kuma suna musu san barka, kuma suna farin ciki, kuma wannan abun da ake yi sadakatu jariya ne. Amma ɗan baiwa, amma ɗan Najeriya, amma Bahaushe, amma Musulmi, amma ɗan uwanmu Bafulatani, muna kira gare ka, idan ka mallaki account ɗin Sidra kuma ka yi mining ɗin Sidra kuma baka yi investing kamfanin da ya dace ba, ko ka ajiye sidranka, ko ka sai da sidranka, ko ka sai da account ɗinka, to babu abun da za mu ce maka sai dai mu ce maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da fatan Allah Ubangiji ya kare mu, da fatan Allah Ubangiji ya nuna mana wannan lokaci, da fatan Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri da juriya domin mu samu wato abun da muka girba. Sannan kuma abu na gaba da zan yi magana a kai shine zan ba wa 'yan uwa shawara akan lokaci fa yayi da za ku gane cewa account ɗin Sidra yana da daraja. Duk lokacin da Sidra ta kaddamar da wannan physical verification, to fa gaskiya zancen wasa da account, duk wanda ya saida nashi da duk wanda ya rabu da nashi ko na ɗan uwansa ya saida, to tabbas zai yi da na sani, ko zai yi da ya sani, ko zai yi da ka sani. Ba don komai ba, saboda duk ran da aka tabbatar da physical verification, to fa kafin a maka verifying ɗin account ɗinka na Sidra, ba ƙaramin ƙul uba mutum zai sha ba, ba ƙaramin wahala zai sha ba. Na farko dai sai an yi validating ɗin ID card naka tukunna. Kaga maganan fake ID card ba zai taɓa kasancewa ba. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Da fatan za a wayi gari lafiya. Amin summa amin.